Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kaman da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Insha Allah ta'ala yau za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 70. A wannan karan za mu tattauna game da kyautayi da karamci da ƙauna da zumunci da 'yan uwantaka wanda gwamnatin sojin Nijar ta nuna wa al'ummar arewacin Najeriya. A daidai lokacin da ƙungiyar CEDEAO wato ECOWAS ta ƙaƙubawa Nijar takunkumi ƙarƙashin jagorancin Najeriya, wacce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan waccan yarjejeniya ta wato yanke hulɗa da Nijar tare da toshe dukkan wata mashiga tsakanin Najeriya da Nijar. A daidai lokacin da ECOWAS ɗin ke yunƙurin faɗawa Nijar ɗin domin ta kori waɗannan gwamnati na soji, a daidai lokacin da dukkan wasu matsaloli waɗanda ƙasar ta faɗa sakamakon wannan takunkumi da aka sa musu bai damu Najeriya ba, kwatsam sai gashi Nijar ɗin ta buɗe hannayenta bibbiyu ta rungume kimanin mutum 46,000 akan ƙirjinta, a daidai lokacin da ƙasar Najeriya ta yi musu matsi, ta yi musu ƙunci sakamakon hare-haren ta'addanci da yunwa da matsalar rayuwa da ake fama a Najeriya. Hakan ce ta sa tsakanin mata da yara da wasu mazaje suka gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar, zuwa wato cikin jihar Maradi. Abin mamaki, abin ban sha'awa, gwamnan Nijar na jihar Maradi shi da kansa ne ya tarbi bakuncin waɗannan mutane, aka karrama su, aka mutunta su, kamar yadda gidan talabijin ɗin RTN ya sanya yanda abin ya wakana.
40 suka yi gudun hijira ta yunwa da kuma ta'addanci da ya addabe su, inda suka kwararo suka barbazu a ƙauyukan da ke cikin jihar Maradi. Alhaji Biza Abubakar ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan tururuwar jama'a da kuke gani kaɗan kenan daga cikin dubayen 'yan ƙasar tarayyar Najeriya da suka yi gudun hijirar yunwa da kuma ta'addanci da kidnapping ɗin da arewacin Najeriya ke fama da shi yau shekara da shekaru. Waɗannan al'ummomi sun kutso iyakar Najeriya da Nijar inda suka shigo a yankin jihar Maraɗi. Ƙauyuka da dama na yankin Maraɗi sun tarbe su da hannu biyu. Wannan abin tausayi na faruwa ne a daidai lokacin da sai da yawo a ƙarƙashin jagorancin Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ya sa hannu akan takardar ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar takunkumi. Hausawa suka ce kana taka Allah na tashi. Yau sai gashi duk da wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma Nijar, kogo ya juye da mujiya. Yau 'yan Najeriya ne ke gudun yunwa da kuma matsalolin tashe-tashen hankula na ta'addanci da kidnapping su zo a Nijar domin noman mafaka, kasancewar Nijar ta zamanto ƙasa mai tabbataccen kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma wadata. A waɗannan ƙauyuka da kuke gani na yankin jihar Maraɗi, Waɗannan al'ummomi da dama da suka yi gudu daga ƙasar ta tarayyar Najeriya sun zo kuma an tarbe su da hannu biyu, an ba su masauki, an ba su abinci, an rufa musu asiri, kasancewar 'yan uwa ne dangi ga 'yan Nijar, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya ita bata san da haka ba. Amma Hausawa suka ce hannu in ya ruɓe sai mai shi. Yau Nijar da Najeriya duk ɗaya ne, 'yan Nijar da 'yan Najeriya al'umma ce guda ɗaya, 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kenan abinda duk ya shafi Najeriya to ya shafi Nijar kai tsaye, duk da cewa Tinubu da gwamnatinsa su ba su san da haka ba har yanzu. Amma mu a Nijar mun riƙe wannan amana ta gadin-gadin, kuma ga shaida nan ta bakin waɗannan 'yan Najeriya da kansu.
To mu murnan muna ne, mu dai nan dangin muna sun tare mu, sun muna amsa da hannu biyu, mun samu wurin kwana na abinci na ƙwarai. Eh, sun taimake mu yadda ya kamata.
Ba su taɓa gwada mana dai ha'inci wanda ba na ƙwarai ba. Ruwa ma in mun ka tai ɗauka sai sun ba mu suka ba 'yan gari. Kun ba a taɓa koran mu ba, kun ba a taɓa nuna mana dai ba a so mu ba.
Tun zakuwan mu garin ga babu wanda taɓa nuna mana wani abu. Sabida Allah. Muna ta godiya ga mutanen Tankam ma. Mutanen Tankam alhamdulillah muna godiya gare su.
Prefe na gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Tahiru Ali, ya taka da kafarsa domin kan ziyara a wurin waɗannan 'yan Najeriya da suka yi wannan gudun hijira. Ya je domin isar musu da gaisuwa ta sannu da zuwa da kuma lale marhabin da sunan shugaban ƙasar Nijar, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Na zo nan shekaran jiya da muka sami labari an ka ce mutane masu yawan gaske sun zo wannan gari na ɗan Kano da nan Tankama da ɗan Nani. To hakikan mutanen al'ummar Najeriya mun gansu suna da yawa. Tunda in ka ɗauka nan Tsululu akwai, in kai haka wajen Kartakai akwai, in kai ko ina ko ina ko ina akwai su. Muna zuwa muna gane su kamar su ɗan daji, ko ina muna zuwa muna gane su. Eh, lalle mun ce musu tabba abin da ya kamata su sani, nan sun zo gidansu. Hakikan hukumar su ta niyya an ce an hidda mu ga daga CEDEAO, an hidda mu daga ECOWAS, Najeriya an ce an rufe mana boda, amma mun ce al'ummar Najeriya 'yan arewa 'yan uwanmu ne. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani shi da kai ne ya ce yana godiya ga al'ummar 'yan arewa tunda ba su ba da haɗin kai ba akan matakin da Najeriya ta ɗauka akan mu. Ba su ba da haɗin kai ba, ba su ba da goyi, kuma sun yi Allah waddai. Shi da kai ne ya ji wannan magana, ya saurare ta kuma ya yi musu godiya. Kenan akan haka yau mu da mun ka zo a nan cikin wannan aiki, ila dole za mu zo mu tabbatar da al'umma su da ta samu matsala can ta ƙetaro ta zo nan, hakikan za mu ba ta mafaka, za mu ba ta wurin zama. Kamar yadda ni ce wancan sauran garuruwa, ka gani suna da makarantun ne, an yi forage forage shato iri iri na ruwa na sha ruwa, ruwa masu kyakkyawa. An yi gidan asibiti wanda ana sami shi magani, an yi musu gidaje ba kamar irin wancan gidaje da ake da ba na leda, gidaje aka yi ginannu da aka yi na siminti, an kai musu gidaje na zama don su sami kwanciyar hankali, don su sami kwanciyar hankali. Kenan mu yau ba ruwanmu da yaƙin na Najeriya ta ce za ta kawo mana nan. Al'ummar Najeriya duk wanda ya zo kowace kabila dan iya za mu bashi mafaka.
Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misalin tabbatar ma ƙasar tarayyar Najeriya cewa Nijar ƙasa ce amintacciya, ƙasa ce ta mutanen kirki masu riko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan taimakon wanda duk ke cikin tsananin buƙata. Wannan misali ya ishi mai hankali.
Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka wannan kyautayi ne da kyawun hali da karamci irin na al'ummar Nijar. Tun gabanin wannan matsala na sha faɗin cewa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, tare da cewa uwa ɗaya uba ɗaya suke, al'umma ɗaya ne, dukansu Hausa Fulani ne, sai wasu ƙabilu irin su Kanuri da Zabarmawa da sauransu. Launi, yare, addini duka ɗaya, babu wata maraba. Wanda zai raba Najeriya da Nijar kamar misalin wanda zai raba Makka da Madina. Ba bambanci tsakanin Balaraban Makka da Balaraban Madina. Dukansu Larabawa ne, 'ya'yan mutum ɗaya ne da jikokin mutum ɗaya. To Turawan mulkin mallaka su suka zo suka raba, suka mai da su al'umma biyu. Zumuncin da ke tsakaninsu ma maƙiya su suke sai sun tsinke igiyar wannan zumunci, sun haddasa adawa da gaba a tsakaninsu. Abin mamaki, abin da ya faru ga Nijar bayan an yi juyin mulki na sanya mata takunkumi da ƙin buɗe bodoji, duk da irin kiraye-kirayen da ake yi, hakan bai wakana a mulkin wani daga cikin 'yan arewacin Najeriya ba sai a mulkin Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ɗaya daga cikin 'yan kudancin Najeriya, wanda ya ce bai yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba, wanda yake da tarihin sanya ga an raba Najeriya, wanda idan suka raba Najeriya aka ware Najeriya ta kudu, aka kafa ƙasa, aka sa mata suna, wataƙila ta ɗauki sunan Najeriya, mu kuma nan arewacin Najeriya muna nan ba ma nan ba ma can.
Ko dai su ce bari su haɗe mu da Nijar mu zama ƙasa ɗaya, da za su yi mana haka da mun ji daɗi da madalla da wannan abu, ko kuma su bar mu a matsayin wata al'umma ga ta nan, ko kuma a sa mata wata ƙasar daban. Duka wannan na cikin abin da ƙasar Najeriya za ta iya fuskanta, ko mu ce arewacin Najeriya zai iya fuskanta idan aka ce za a raba Najeriya. To tun gabanin ma wannan juyin mulki na sha faɗin cewa bambanci tsakanin ɗan Najeriya da Nijar shine karamci. 'Yan Nijar suna da karamci, suna da kyautayi. Ban taɓa mu'amala da wani mutum wanda yana rawar jikin aka ce a zo a taimaki addini zai ɗauki dukiyarsa ya ba irin 'yan Nijar. Mutumin Nijar zai maka karamci amma fi ka jin daɗi. A ɗabi'a idan mutum ya maka kyauta kamata kai ka fi shi jin daɗi. To amma kuma su ɗabi'ar mutanen Nijar su za su yi ma alheri amma kuma sun fi ka farin ciki, sun fi ka jin daɗi. Sannan ba sa nadama don sun yi maka alheri ko da daga baya ka zakarce su, kawai suna duba girman alherin da suka yi maka kenan. Yayin da a Najeriya muna ganin irin abubuwan da suke faruwa wani lokacin idan 'yan Nijar suka zo Najeriya. Tun a baya akwai tarihin wannan, waɗanda suke zuwa daga ƙauyuka ba ma daga birni ba sukan fuskanci tsangwama wasu, ko ma har a riƙa mutum izgili a ce ba'are ko a ce masa ainihin wato ko ɗan Nijar ne. Duka wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya zama alhaki na 'yan Nijar 'yan uwanmu. Allah ya yi wa Najeriya uquba, ko mu ce arewacin Najeriya uquba da samun shugabanni irin su wa'e da jefa yankin a cikin matsalar da muke ganin kanmu. A irin wannan lokacin 'yan Nijar za su iya cewa za mu rama wulaƙancin da ake mana, amma kuma ina ƙirjinsu a buɗe yake, suna so su rungumi 'yan uwansu, su mutunta su, su girmama su. Ɗan Nijar yana ƙaunar Najeriya ƙauna mai girman gaske a matsayinsa na ɗan uwa dangi, bai taɓa kallonsa da wani ido na ƙabilanci ko wani abu. To haka ya kamata kowane 'yan arewacin Najeriya su ɗaga kallon 'yan Nijar. Tunda nake ban taɓa kallon ɗan Nijar da wani ido ba irin idon da nake kallon kaina da sauran 'yan arewacin Najeriya ba, duka al'umma ɗaya ce. Da haka muna jinjina ga gwamnatin sojin Nijar game da wannan ƙoƙari da ta yi na karɓar waɗannan mutane 'yan gudun hijira tare da girmama su da mutunta su. A daidai lokacin da wataƙila inda 'yan Nijar ne ta yi zafi suka shigo Najeriya, bai zama dole su samu irin waccan karrama.
Daga cikin wannan magana dai na harkar CEDEAO, akwai 'yan ƙasa da dama da ke ta ganin cewa wannan hita da aka yi za ta iya haifar da sakamakon da bai da kyau, kamar abin da ya shahi shiga da hitar jama'a a cikin ƙasashen CEDEAO ko kadarorinsu na harkar kasuwanci, dukiya, ko kuma kamar 'yan ƙasarmu da ke cikin ƙasashen CEDEAO ana cewa za su samu matsala wurin zama, ko wani ma ya ce ma sai ka biɗi biza ko ka yi kaza. Ya wannan al'amari yake? Kun yi nazarin su duka kafin ku ɗauki wannan mataki ko kuma yaya?
To, masha Allah, CEDEAO na gaya ma ƙasa nawa ne ke katsayar gwai a zo a kawo muna hari? Shugabannin ƙasa nawa ne duk cikin CEDEAO masu katsayar gwai sai an kawo muna hari don mun biɗi incin kanmu, mu tabbatar da incin kanmu?
Ba su wuce huɗu ba.
Ba su wuce huɗu ba. Da Bola Tinubu na Najeriya, Talon na Benin, ko da na ga ya sakwato yanzu, Ouattara na Cote d'Ivoire da Macky Sall na Senegal, ko da shi ma ya sassakato.
Ya ɗan sassakuto.
Kuma duka waɗanga mutane akwai mahari, akwai dalili. Amma al'ummarsu ai kowa ya shaida tana goyon bayan Nijar, ba ta yarda ba a kama Nijar hari.
Haka.
Jahilan tarihi ne ke cewa don mun hita cikin ECOWAS zai kawo cikas cikin zuwa da zowa na 'yan Nijar zuwa Najeriya, na 'yan Nijar zuwa Benin, na 'yan Nijar zuwa sarwar ƙasashe. Fiye da shekara 2000 muke alaƙa da waɗannan ƙasashen. 2000 ba cikin watan Mayu 28 da 1975 ne ba mun ka fara alaƙa da ƙasashen nan na ECOWAS. 'Yan uwanmu nawa a Najeriya, 'yan uwanmu nawa a Benin, 'yan uwanmu nawa a Senegal, 'yan uwanmu nawa a Cote d'Ivoire?
Ba su lissafa.
'Yan uwanmu na Cote d'Ivoire nawa annan, na Benin nawa annan, na Senegal nawa annan, na Najeriya nawa annan?
Ba su lissafa, ana cikin juna.
Na ce ma mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi. Afirka ƙasa 54, duniya duka in ka ɗauke ta, yau an ce duniya ta zan ɗan gari guda, ɗan ƙoƙo guda. Gari nawa? 193 ko huɗu ina ji. Duk in ka diba ko ina akwai ƴan ƙasar Nijar.
Haka.
Wadda akwai ƴan ƙasa na ECOWAS can ciki. Yaya suke suna rayuwarsu?
Ai ba cikin ECOWAS suke ba. Ko duka Afirka cikin ECOWAS take?
A'a, ba.
Duniya cikin ECOWAS take?
A'a.
Ka gani? Kuma akwai 'yan ƙasarmu suna rayuwa ta wadata, gashi nan har taimako suke kamuna da sun ka ga takunkumin da an ka muna.
Ƙwarai.
To, bakin da Allah ya buɗa ba wanda zai hana shi cin abinci.
Haka.
Gulɗa da ɗan uwanci da a tsakankaninmu da waɗannan ƙasashen za ta ci gaba, komi bai sauyawa. Zirga-zirgan da 'yan kasuwa ke yi zai ci gaba. In ka diba ECOWAS ɗin, wace ƙasa ce gaya min ita wadda annan tana iya ci da 'yan ƙasar ta yau?
Ba ko ɗaya.
Babu ko ɗaya. Shinkafa babu mai noman shinkafa da yake ci da kanshi ya ci da al'ummar shi. Duk cikin ƙasashen nan na ECOWAS kawo shinkafa, ɗan misali kaɗan shinkafa duka kawo ta muke yi, da ba da ƙasashen Afirka muke kawo ta ba. Ko Indiya Afirka ne?
A'a.
Indiya cikin Azi take.
Indiya da Pakistan da
Ƙasar duniya, Pakistan, Bangladesh, duka muna kawo shinkafa. Kuma kakkace Niger kawai, duka ƙasashen ga suna kawo shinkafa. Kenan tattalin arziki sai abin da ya ci gaba insha Allah. Siyasanmu ta wadata, ta daraja da ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa sai abin da ya bunƙasa. Gari da yawa maye bai cin kanshi.
Haka.
Haka shi amsar da zan baka. Mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi, mun san abin da muke so, mun san abin da 'yan ƙasanmu suke so. Shi ne mun ka sa gaba insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, ɗazu kun ɗan taɓo zancen shugaban ƙasar Benin da ya fara saddo kai, har ma ta kai inda yana nuna matakan da sai yawo ta ɗauka ba su dace ba, kaza kaza. Bisa ga wannan maganganun da ya fara yi, kuma yana ganin zai shiga gaba ma ya kira wasu shugabannin ƙasa a sake duba wannan lamarin. Idan aka duba, kowane matsayi za ku iya ɗauka akan hakan?
To ka san na ce ma ko da ban shiga cikin bayani ba, shugabannin nan da ke katsa gai duka akwai dalili, akwai mahari, akwai gurin da suke son su cimma. In ka ɗauki Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya ne. Tinubu dibin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko, kuma tsawon zaman ikon da zai yi 'yan Najeriya da Allah shi zai sawa tsawon ikon da zai yi. In ya kyautata musu, ya kyautata ma rayuwarsu, ya daɗe cikin iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza mu Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagashi.
Yadda yake so.
In ka ɗauki Talon, ya yi wa'adi na biyu, ka san wa'adin na biyu ma ya kawo kucece-kucece.
Ƙwarai.
Wa'adi na uku yake son ya yi. Shi an maharin da duka ya shiga. Yanzu fa in ka ka diba Benin, wannan zancen da ya kai duka mu ce da shi. Kan mage ya waye ba zance ba ne, gaskiya ce. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo, nan W na ce ma iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina. Duka Faransa suna da bazi-bazi cikin waɗannan jihohin. Bazi sun yi shidda na Faransa.
Da ya jibge wurin.
Da ya jibge, kuma ya san mu kora su mun kai. Akwai waɗanda mun ka kora da nan kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun kai sun ka komo Benin. Suna nan suna shiri. Najeriya haka, ka ɗauko ta tun daga Lac sai ka zo Kebbi, Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lac Chad, muna sani abin da ke ga faruwa. Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je ga Libi. Suna nan suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Mun san da wannan.
Talon dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na uku. Shi an maharin ba a yi kwana biyu ba ya dace iyaka. To shi Allah abinda bai bata ba bai ɓaci. Allah da zuciyar ɗan adam yake aiki. Allah ya san zuciyarmu hiya da mu. Mu ba mu da nuhi ko niyyar musguna ma wani. Talon don ya samu wa'adi na uku ya kace muna iyaka, ya ce 'yan Faransa su zo su zamna. Kana tune? Shiga nawa yana yi Faransa? Tinubu shiga nawa yana yi Faransa? Watara shiga nawa yana yi Faransa? Shi ma Watara ina zuwa gare shi. Ka ji maharin Talon wani ka tsayyar wanda yake yi da ya yi zaman yi. Yanzu ne ya gane babu wani sarki sai Allah. In kana son ka gama lahiya da al'umma da ta baka amana ta zaɓe ka, ka yi aiki yadda al'umman nan da ta zaɓe ka ta koma ta ji ƙarfin gwiwa don ka riƙa amana ta zaɓe ka, ba cikin musguna ma 'yan uwa ba. Watara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Kana tune da ya yi manda na uku ko? Da ya kawo kucece kucece ko?
Shi ma har kashe kashe an kai.
Har kashe kashe an kai ko? Kana tune?
Sosai.
Na huɗu ake so koko a jayo ɗan amsa shata a aza bisa karaga. Shi an maharin wannan furjin musar da suke yi, wannan idon ruruje, ban san in kuna ce haka nan ba, wannan idon ruruje da ake yi muna. To mu ba yara ba ne. Allah ya ba mu nazari abin da ke cikin zuciyarka, nuhinka na mugunta, Allah zai ba mu sani mu san da shi kuma mu ɗauki matakai. Ya samu wa'adi na fudu ko ya samu wani ya jawo ya zamna, ba daga Faransa ne zai hitowa ba, shi dibin shi da Faransa ne. Allah zai sawa. Ni Allah ya ce sai ya yi, sai ya yi.
Sosai kuwa.
Ni Allah ya ce sai ya jayo wanda zai sawa, sai ya jayo wanda zai sawa. Amma ya dogara da Allah, ya dogara ga 'yan ƙasar shi ba ga Faransa ba. Duk Faransa abin da za ta sa ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, cuta mishi zai zama. Cuta ce za ta zama gare shi wadda ba zai cimma insha Allah nuhin shi ba.
Insha Allah.
Macky Sall shi na fudu, wa'adi na biyu ko ya yi.
Ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe. Ya kamata watan ga da muke ciki a ta yi zaɓe ko?
25 ga wata.
Ina zancen yake?
Ta kace me?
To kan aka ga wannan lokaci ai kaga ya ɗan kwanta. Da ya ga wa'adi na ukun nan ba zai samun shi ba, ba Faransa goyon baya ba ko ta aza shi bisa kai ta yi kai shi ta ce ma 'yan ƙasar Senegal ku zaɓe shi. Da ya ga ba zai yiwuwa ba, tunda 'yan ƙasar Senegal sun ka ce ba za su karye ma ƙa'idan ƙasarsu baya ba don son ran mutum guda, sai ya ɗan kwanta. In ka gani ai ya bar zancen, ya bar zance, mu mun bar ma zancen shi. Sai shekaran jiya da ya hito ya ce zaɓe da akwai mai zuwa 25 da watan gada muke ciki an ɗaga shi. Ni ya biyo baya.
Shi ma an yi ta kashe-kashe.
Duk al'amarin ɗan adam ya ce Allah, ce Allah ka ƙare.
Ka ƙare.
In ka ce Allah, in dai da zuciya guda ne, da zuciyar kyautatawa, da zuciyar alheri, da zuciyar gaskiya, Allah yana karɓa ma.
Insha Allah.
Shi a maharin wannan furjin Musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar, shi an maharin da wannan koma da bayan da Talon ke yi, mu mun san abin da a baya. In yana son mu sasanta 'yan ƙasar Faransa da a cikin ƙasar shi da sun ka hita Nijar, sun ka kewaya, sun ka tai can, sun ka aje kaya, sun ka yi shinhiɗa, suna nan yau cikin Nijar ɗin ga akwai mutanensu Da suke nan suna kira don su samu su cuta muna. Najeriya sun yi muna zobe, cikin Lak sun yi muna zobe har iyaka ga Libi. To mu mun ce Allah, mun riga shi mun ce Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo a baya.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.